Miliyar 14, miliyar 14 aka hudda don a gina wa deputoci otel. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin ƙasar da aka jima ana cikin matsalar ruwa, ƙasar da babu isassar wutar lantarki, ƙasar da ilimi bai wadaci yaranmu ba, ƙasar da babu kalasoshi, a ƙasar da yaranmu ke karatu a zana, ƙasar da ma'aikatan gwamnati ke kuka wajen samun albashi, ƙasar da babu isasshun likitoci, ƙasar da babu gadaje a likitoci. Nan ga a cikin Hopital de Niamey, babban hopital ta cikin Niamey, nan ga Hopital National de Niamey, zaka iske mara lahiya na kwance a bisa kan tabarma. Zaka iske bayan Allah suna laɓa-laɓa a cikin ruhuna. Zaka iske bawan Allah cikin sal ɗin da yake ko ventilator ɗin ƙwarai babu, sai an ɗauki wani abu ana hulhulta mishi. A cikin ƙasar da muke da matsaloli da dama irin wa'inga, muna cikin wannan ƙasar tamu ta Niger da sai ka zagaye ƙauye, duk girman ƙauye ka zagaye shi da ket zaka samu paracetamol ko kuma abdiga da za a maka magani. A cikin irin wannan ƙasar ce za a huda wajen miliyar, miliyar ba ma miliyon ba, miliyar 14 wai dan a gina otal ga deputoci. La ilaha illallah. A cikin ƙasar daga almajirai a ko'ina, wasu su kwana a kan titi, wasu kuma su kwana a jibji. A cikin irin wannan ƙasar, a cikin ƙasar da muke buƙatar a gyara mana hanyoyi, hanyoyin ko'ina sun rugube cikin garin Yamai, ba ma cikin garin Yamai ba, hanyoyin da suke bulaguro ma ka tafi wani gari a cikin ƙasar mu ta Nijar duk sun rugurgube. Amma a ce a cikin wannan ƙasar ne za a hudda wajen miliyar 14 dan a gina wa wayansu otel. A cikin ƙasar da sojojinmu ba su da kayan aiki na zamani, za a ɗauki miliyar 14 don a gina wa wa'insu otel, don a gina wa deputoci otel. Lalle Nijar muna da aiki babba. Alhalin yau kowane depute yana da babban gidan shi, yana rayuwa cikin wadata. Menene amfanin wannan shugabanninmu? Menene amfanin wannan shugabanninmu? Shin wai Nijar ɗin ce muke so mu hudda daga cikin matsalar da take ciki, ko kuma muna so ne mu ƙara jefa ta cikin wata matsalar wanda mu da kanmu za mu jefa kanmu? Ni President Bashir Mutari ban ga amfanin gina wannan otal ba. Ban ga amfanin gina wannan otal ba ko kaɗan. Ba ta da amfani a gare ni, ba ta da amfani da 'yan ƙasa, ba ta da amfani ga talakawan ƙasa, ba ta da amfani ga kowane ɗan Nijar. Yau a gaya mana a cikin ƙasar Nijar, wani depute ne bai da gurin kwanan shi, wani depute ne wanda bai ajiye babbar villa ba tashi ta kanshi wanda ke kwana, wani depute ne wanda bai yawo cikin babbar mota? Za a zo a ɗauki wangan maƙudan kuɗi a zuba wai don a buɗe musu otel, alhalin ga matsaloli jirgin cikin ƙasa waɗanda ya kamata a ce su ne gwamnati ta waiwaya domin a gyara, amma ba su ba ake yi. Wani otel za a gina, alhalin kowane depute na da gidan shi. Otel ɗin in an gina don su kai karuwansu ne ko kuma don a je a yi ta karuwanci guri ya zama matattarar karuwai? Ya kamata gwamnati ta duba wannan magana, ya kamata kuma gwamnati ta san wani abu ya kamata a yi domin a ma talakawa adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.